السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. Lokaci irin wannan a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don muraya shi da karatun Alƙur'ani mai girma ta hanyar gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Yau muna yinin Litinin, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 10 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun aje karatu a cikin Suratul Dukhan, aya ta 33. Da haka a yau insha Allah ta'ala na? A ba da uku ba? To ita ce 34 ko? Inna haula. Kanta ne za mu tashi. Za mu tashi aya ta 34 a cikin Suratul Dukhan insha Allah ta'ala. Inda muka aje karatu, Ubangiji ta'ala ya gama kawo mana kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna. Mun ji yadda aka halakar da Fir'auna, aka tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To kuma dama idan ba ku manta ba, a farkon surar an gaya mana cewa babban maudu'in ta wanda take so ta isar, tana karantar da mu cewa sabon Allah yana kawo musiba. Yanzu Fir'auna da mutanensa sun saba ma Allah, sun kafirce ma littafin da aka turo Annabi Musa da shi, sanadiyar wannan sai azabar Allah ta zo musu. To wannan ya zama wa'azi gare mu mu ma cewa idan muka yi watsi da dokokin Ubangiji, to irin abin da ya samu waɗancan mutanen mu ma yana iya samun mu. To bayan wannan, yanzu Ubangiji ta'ala zai dawo akan tattaunawa tsakanin manzon Allah da kafiran zamaninsa. Allah ya ce inna ha'ula'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Allah ta'ala ya ce inna ha'ula'i la yaqulun, lalle su waɗannan ay al-kuffar, kafiran Makka, la yaquluna, suna cewa in hiya illa mautatuna al-ula. Wannan abin da manzon Allah yake faɗa na mutuwa, cewa bayan an mutu za a tayar da mutane, suka ce mu wannan ba wani abu ne ba a wurinmu, mutuwar da ake yi illa mautatuna al'ula, face irin mutuwar mu ce ta farko. Mun fahimta me suke nufi da mutuwar farko? Kafin a halicci mutum. Kafin a halicci mutum ai matsayin matacce yake, tunda ba a san inda yake ba. Kun fahimta? Kaga babu shi, to sai aka samar da shi. To sai suke cewa yanzu ma idan ya mutu, irin wancan yanayin na babu shi shi zai koma, ba magana a sake tayar da shi a yi masa hisabi. Kun fahimta? Kun ga mai suke nufi? Suna inkarin tashin duniya a taƙaice. Da haka suka ce wa ma na hannu bi munsharin, mu ba masu tayarwa ba ne, ba za a tayar da mu ba. Kaga suna nufin kenan cewa idan sun mutu, to irin waccan mutuwar ta farko irin ta za su koma, ba ranar da za a tada su. Wanda ya faɗi wannan yanzu ba wani abu yake cewa ba, kawai a taƙaice abin da yake cewa ba tashin duniya. Kuma dama kun sani a baya mun sha yin bayani, Mafi yawan surorin Makka abu uku suke karantarwa: imani da Allah, imani da Alƙur'ani, imani da tashin duniya. To kaga su abin da suke cewa, in an ce musu za a mutu, sai su ce ai ba wani abu ba ne ba, wannan mutuwar da ake irin mutuwar farko ce, mu ba abin tayarwa ba ne ba, Allah ta'ala ba zai tayar da mu ba ranar tashin alkiyama. Mun fahimta? To sai aka ce musu fa'atu.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
To kaji hujjar suwai. Allah ya ce sai suka ce kuma fa'atu bi aba'ina in kuntum sadiqina. To kai Muhammadu, in dai da gaske ne za a yi tashin duniyan nan, abin da muke so da kai, ka zo da iyayenmu wanda suka mutu, ka dawo da su. In ka dawo da su muka gan sun dawo da ransu, to sai mu yadda cewa za a yi tashin duniya. Yanzu wannan hujja ce? Ba hujja ba ce ba. An ce musu za a yi tashin duniya, sun ce a su ba su yadda ba. To idan da gaske ne, a zo musu da iyayensu, a zo musu da iyayensu. Fa'atu bi aba'ina, ka zo da iyayenmu wanda suka mutu, ka zo da su a raye, in kuntum sadiqina, in dai kai da gaske kake a cikin abin da ka faɗa cewa za a tayar da mutane. Allah shirya da mu. Kowa duk kafircin mutum ya da za a mutu, ba wanda bai yarda da mutuwa ba. Duk wanda ka gani a duniya, kowane irin addini yake bi, ko addinin da aka kawo daga sama, ko addinin ma daga ƙasa aka ƙirƙire shi, ko ma bai da addini, ya yadda ana mutuwa. Inda ake jayayya shine in an mutu za a tashi. Waɗansu addinan ba ma addinin muska ba, addinan da suka zo daga sama ɗin nan, addinin Yahudanci, Christianity, duk sun yadda ana tashi, akwai sakamako bayan an mutu. Da yawa waɗansu addinai kuma suna ganin ba a mutuwa. To su mutanen jahiliya, kafiran jahiliya, su daga cikin aƙidojinsu shine idan an mutu ba a tashi. Daga cikin hujjojinsu na cewa ba a tashi, suka cewa manzan Allah inda gaske ne za a tashi, to ya fara gwada musu ya a tayar da iyayensu, sai su ga an tada su, to sai su yadda cewa za a mutu. To Alƙur'ani ya iya mai da martani, da aka ji martanin da za a mai da musu. Allah ya ce mi?
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Allah ta'ala ya ce ahum khairun am qaumu tubba wallazina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Sai Allah ta'ala ya ce ahum khairun fil quwwa wal mana'a am qaumu tubba'in. Allah ya ce shin su kafiran Makka, ahum khairun, su ne suka fi alkhairi? Nan fil quwwa ake nufi, wajen ƙarfi, da kuma almana'a, abubuwan da za su hana wani ya cutar da kai. Shin su ne suka fi ƙarfi da abubuwan da za su iya hana a cutar da su? Am qaumu tubba'in, ko mutanen Tubba? Mun fahimta, su mutanen Tubba waɗansu mutane ne wanda aka yi a baya, amma shi Tubba'in an ce shi mutumin kirki ne, da aka shi ya yi imani, amma mutanen sai suka ƙi yin imani, sai Allah ya halakar da su. Mutane ne masu ƙarfi, suna da gine-gine fiye da na Makka, suna da wayewa sama da ta Makka. Su kansu mutanen Makka ɗin in sun je wuraren gine-ginensu a Yaman aka yi su, to suna ganin yadda garuruwansu suke, suna ba su sha'awa, suna birge su, kuma su ma kan suna jin sun fi su ƙarfi, sun fi su wayewa. Mun fahimta, shi Tubba'in an yi saɓani, annabi ne ko mutunan kirki ne? Annabi ne ko mutunan kirki ne? Kuma an yi shi fa kusan shekara 600 kafin manzan Allah, amma an ce ya yi imani da manzan Allah saboda ya karanta a littafan Yahudawa cewa za a yi wani annabin ƙarshe, to sai ya imani da shi tun kafin manzan Allah ɗin ma ya zo. Mun fahimta, sai imani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Imamu Ahmad, Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, ya ce la tasubbu Tubba'an fa innahu qad aslama. Manzo ce kar ku zagi Tubba domin shi lalle ya musulunta. Da haka shi jagoran nasu musulmi ne, amma mutanen mabiya su ba su yi imani ba. Mun fahimta? To shine sai Allah yake gwada musu, yake to ku mutanen Makka da kuke ganin kuna da ƙarfi ba a iya halakar da ku, har kuna ganin ma in kun mutu saboda wayewarku da ƙarfinku ba a iya tayar da ku, da ku da mutanen Tubba, suwa suka fi wayewa, suwa suka fi ƙarfi? Kaga za su ce ai su suka fi ƙarfi ko? To su ɗin da ƙarfin nasu da wayewar tasu, wallazina min qablihim, da ma waɗanda suka zo kafin mutanen Tubba ɗin, irin Samudawa, irin Adawa, kaga su ma suna da ƙarfi, suna da wayewa da hadara irin tasu. To Allah ya ce da su ɗin da mutanen Tubba'an a halaknahum, duka mun halakar da su bi kufrim, saboda kafircinsu. To ku sai ku gagare mu? Kun fahimci bayanin? Idan an halakar da waɗancan, ku yanzu mutanen Makka sai ku gagara? Kaga ba za su gagara ba. Allah ya ce innahum kanu mujrimina, su sun kasance mutane ne mujrimai, masu saban Allah, masu shirka, shi sanya sai Allah ya halakar da su. Abinda ake so a gaya wa mutanen Makka, idan Allah ya halakar da mutanen Tubba da ƙarfinsu da wayewarsu, ya halakar da Samudawa da Adawa da ƙarfinsu da wayewarsu, to ku yanzu ba ku gagara Allah. Da haka ku ba a hankali, kar ku fusata Ubangiji ya halakar da ku. Mun fahimci saƙon? To bayan nan sai Ubangiji ta'ala ya ƙara fito da waɗansu siffofinsa wanda za su ƙara nuna isar shi da kuma ƙarfin ikonsa na cancantar abota masa da kuma ikon sarrafa kowa. Allah ya ce wa ma khalaqnal samawati
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba ma halicci sammai wal arda da ƙasai ba, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, la'ibina da wasa. Ba don wasa Allah ya yi su ba. Menene wasa? Kaga wasa yanzu yara in suka zo suna wasa, wani zai katon gida na ƙasa, wani ya kaza ya kaza. Idan wasan ya ƙare, me ake yi? Sai a rushe gidan, sai a tafi. Wannan wasan ya yi wani amfani daga baya? To ita duniya ba haka Allah ya taba kawai in an gama ta a rushe ta kowa ya kama gabansa. A'a, akwai tashi, akwai hisabi. Mun fahimta? Da haka Allah ya ce wa ma bainahuma la'ibina, ba mun halice su dan wasa ba ne ba, ai biduni qasdin, ba tare da wata manufa ba. Akwai manufa wadda ta sanya Ubangiji ta'ala ya halicci sama da ƙasa da kuma abin da ke tsakaninsu. Allah ya ambata ya ce ma khalaqnahuma illa bil haqqi.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce ma khalaqnahuma, ba ma halice su ba su biyan sama da ƙasa din, illa bil haqqi, face mun halice su ne da gaskiya, ai bisa cancanta, don su yi nuni zuwa ga ƙudratina, ƙarfin ikonmu, wa wahdaniyatina, da kuma kaɗaituwarmu na abota mana, wa gairi zalika da makamantansu. Walakin na aktharuhum la ya'lamuna, sai dai da yawan mutane ba su san haka ba. Wannan sama da aka yi ba kawai haka na aka yi ta ba don ta ba mu inuwa, ta ba mu rana, ta ba mu taurari, in dare yayi mu ga haske. A'a, aya ce ta nuna mana akwai Allah. Wannan ƙasar ba kawai an yi ta ba don mu gine-gine mu ji daɗi, mu hanya, mu hau titi, mu kaza mu kaza. A'a, aya ce ta nuna mana cewa akwai Allah. Kun fahimta? Ta ya sama da ƙasa za ta nuna mana akwai Allah? Kai ne yanzu kana tafiya a daji kawai sai ga wani ƙaton gida an gina. Me za ka ce? Cewa za ka yi kowa ya zo nan ya yi gida? Ba za ka taɓa tunanin wannan gidan shi ya kan shi ba, ko ba haka ba? To sama da ƙasan nan kowa ya tashi ya iske su ne, su me suke nunawa? Akwai wanda ya yi su. To waye ya yi su? Shi ne Allah. Kaga da manufa Allah ya yi su kenan. Banda abubuwan ban mamaki wanda suke yi, shi kanshi abubuwan ban mamakin duk suna sanar da mu cewa akwai Allah ne. Yanzu ka ɗauki wannan rana kawai, Mai zuwa tana fita tana faɗuwa 24 hours kullum, kana ne ita ta sa kanta? Dole akwai wanda shine ya bata wannan umarnin, ya dora ta kan wannan tsarin. Shine wa? Shine Allah. Idan dare ya shigo yanzu nan da awa ɗaya, mai gari zai yi? Duhu zai yi. Coincidence ne? Ba kicibis ba ne ba. Akwai wanda ya tsara haka, sai kawai gari ya yi duhu. Me wannan yake nuna maka? Wanda yake wannan aikin shine Allah, shine wanda ya cancanci abota ba. Kuma ka ji ikon Allah, yanzu ba ga munan cikin rana ba, yanzu Saudiya sun sha ruwa, rana ta faɗi yanzu can. To ya aka yi haka? Eh, kaga ikon Allah ko? To duk wannan ana nuna maka cewa akwai wanda ya wannan tsarin a haka, kuma shine wanda ya cancanci abota ma. Yanzu sun sha ruwa. Ina ji shekaran jiya ne mun tafi nan, mun yi waya da wani daga Saudiya, ya je umara, yake tambaya ta an sha ruwa? Na ce a muna dai gab da sha. Ya ce mu ga munan za mu shiga isha'i. Ya ce to a yi to lahiya. Ko kaga yanzu ba mu ma yi magariba ba, amma su sha ana harama fara sallar isha. Kaga wannan duk waɗansu abubuwa ne wanda suke nuna maka waɗannan abubuwan ba kawai haka nan suke ba. Akwai wani Ubangiji wanda shi ya tsara su dinga faruwa a haka, kuma don me? Don su zama aya ga mutane su gane cewa wanda ya wannan abun shine wanda ya cancanci abota ba. Shine wa? Shine Allah. Allah ya ƙara mana imani. Sai Allah ya ce
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Ta Allah ya ce inna yawmal fasli miqatuhum ajma'ina. Inna yawmal fasli, ranar alkiyama ita ce yawmal fasli. A yawmal qiyamati, ranar alkiyama, yufassilu Allahu fihi bainal ibad, a ranar da Ubangiji yake rarrabewa tsakanin bayi ko waɗannan aiba kowa hisabi. To ita wannan ranar miqatuhum ajma'ina shine lokacin da aka sa musu na me? Na azaba. Ajma'ina ga baki ɗayansu, da mutanen Tubba'a ɗin, da mutanen Samuda ɗin, da Adawa, da su kafiran zamanin manzan Allah, kowa ya abinsa ya gama. Ranar da aka sa musu rana ta yin azaba, madawwamiyar azaba, ita ce ranar alkiyama. Duk azabar da aka yi musu a nan duniya ai ba madawwamiya ba ce, tunda ta wuce. To amma ranar alkiyama ɗin nan, in an gama hisabi, to ranar ne fa za su shiga azaba ta dawwama, wadda za su dawwama cikinta. Allah ya tsare mu. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da kawo mana labarin ranar alkiyama ɗin nan. Allah ya ce mi yawma la yughni
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Yawma la yughni maulan an maulan shay'a wala hum yunsarun. Ranar alkiyama rana ce wadda la yughni maulan an maula shay'an, aboki bai iya amfana ma abokinsa komai ranar alkiyama. Mun fahimta? Amini wanda a nan duniya yana iya bayar da ransa saboda kai, to ranar alkiyama bai iya maka komai. Ranar alkiyama wani baya amfanin wani. Wala hum yunsarun, sannan kuma a ranar ba wani mai taimako wanda zai kawo mutum taimako ya fitar da shi daga azabar da za a yi masa ko ya kare ya shiga wannan azabar. To kaji siffar ranar alkiyama, ba maganar taimako a ranar nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ya ce ma Fadima diyarsa? Ya Fadimatu bintu Muhammad, salini ma shi'ti min shay'in fa inni la ugni anki min Allahi shay'a. Fadima, ki tambaye ni abin da yake so a nan duniya, in aka je lahira ban iya miki komai. To idan manzon Allah ya ce ma Fadima haka, yanzu ya kamata wani mutum ya ji a ransa cewa wani na iya ma wani wani abu? Allah ya shirye da mu. Shi yasan yaron nan nake ce muku, kasan nan wallahi sai an dawo da karatun tauhidi da gaske. Allah, mutane ana kallon kamar sun gane tauhidi, ba su gane shi ba. In dai har cewa manzan Allah baya iya taimakawa mutum a cikin taimakon da ba mai yinsa sai Allah, zai tada ƙura a ƙasar nan.
Ai ka san tauhidi ai yana cikin matsala kenan da sauran na aka ba. To yanzu ka ga nan an ce yawma la yughni maulan an maula shay'a wala hum yunsarun, kuma ba wani mai taimako. Wani yana ne yana jin malamin su zai iya taimakon sa a kiyama, kuma ƙarya aka gaya mashi. Kuma ka ce wannan waliyin da aka ce zai taimako ƙarya ne, bai iya taimako, sai a ce ka zage shi. To kuma ƙarya ne cewa bai iya taimakon? Ba gaskiya ba ne ba? Ko yana iya? Bai iyawa. Domin Allah ne ya ce yau la yughni maulan an maula wala hum yunsarun. To kai sai wani kuma ya zo ya ce maka a'a, wani zai iya taimakon ka, kuma ga manzan Allah ya ce ma ɗiyar shi ta nemi abin da take so a wurinsa ya bata a nan duniya kamun a tsallaka can, da ya tsallaka can bai iya mata komai. Idan manzan Allah ya faɗa ma ɗiyarsa haka, to kai kuma sai wani shehin kai zo ya ce maka shi zai iya taimakon, kuma kai sai ka yadda. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mi illa man rahimallah.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Allah ya ce illa man rahimallahu, abokin da zai iya taimakon wani aboki sai kawai wanda Allah ya marahama. Wa humul mu'minuna, su ne mumine masu imani. Fa innahu yashfa'u ba'dhum li ba'din bi iznillahi. Su muminai suna yin ceto tsakaninsu, amma ceton nan da izinin Allah ne za su yi shi. Ba kawai za ka bugi gaba ba ne ba ka ce ga ɗan gidanmu nan bari in ceto shi, ba ka ceton kiyama yake ba. Bi iznillahi za su yi ceton, domin Allah ta'ala ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Ya kuma ce yawma izin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Yace man zalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. So mumine za su yi ceto kamar yadda ya tabbata a hadisai da dama. Akwai ceton mutanen kirki, akwai ceton annabawa, akwai ceton shahidai. Ƙarshe Allah shi zai ceton ƙarshe, kamar yadda ya zo a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa za su ceto, mala'iku suna ceto, mumine ma za su ceto. Sai kowa ya kwashi abin da zai iya kwasha, amma duk ceton nan fa da za su yi da izinin Allah. In mala'ika zai ceto, Allah ne zai ce mai kai mala'ika wane yi ceto, kuma da wane da wane da wane da wane zaka ceto. Kai annabi wane yi ceto, da wane da wane da wane zaka ceto. Mumini wane yi ceto, da wane da wane da wane zaka ceto. Kaga sai ya ba da izini, kuma shi zai faɗi wanda za a ceto. Ba kawai zaka tashi ba ne ba kawai ka je ka dinga kwasowa, sai wanda Allah ya yarda a ceto. Idan kowa ya gama ceton shi, sai Allah ta'ala ya ce baƙiyar shafa'ati, yanzu kuma saura ceto na. Allah shi ma yana yin ceto. Fa yaqbidu qabdatan minan nar fa yakhruju aqwaman, sai Allah ta'ala ya damƙa guda, ya sa hannunsa ya sa a cikin wutar jahannama ya damƙa guda. Mutum nawa zai kwaso? Allah kaɗai san iyakarsu, sai kawai a watsa su aljanna. Shikenan ceton Allah kenan. Allah ya sa mu cikin ceton annabi. To ka gana illa man rahimallahu, sai fa waɗanda Allah ya marahama su ne muminai wanda za su ceto tsakaninsu. Innahu huwal azizu, shi Allah shine al-azizu mabawayi, ay al-galibu fi intiqamihi min al-kufari. Ar-rahimu kuma shine mai jin kai, mai rahama ga muminai. Allah ya sanya mu cikin su. To yanzu gashi nan wutar jahannama an ce ba a taimako ranar nan abokai, amma mutanen kirki za su yi ma junansu ceto. To ita jahannaman kuma ya take? Allah ta'ala ya fara da ambata mana wata itaciya wadda a cikin wutar jahannaman take. Allah ya ce mi?
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Ta'am. Na'am.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Allah ya ce inna shajaratar zaqum, lallai ita itaciyar zaqum, itaciyar zaqum sunanta kenan.
Tana daga cikin itatuwa a cikin wutar jahannama. Kai tun daga nan za ka san wuta ba wurin wasa ba ne ba. Icce a wuta, kai ka taba ganin icce itaciya amma a cikin wutar jahannama? Yana yiwuwa a dasa icce cikin wuta kuma ya fito iccen ya ya'ya ya ganye? To a cikin wutar jahannama akwai itaciya. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ƙara masa rahama, a cikin hikimarsa a tafsiransa yana faɗa cewa idan Allah ya ce mana a cikin wutar jahannama akwai itaciya, wani yana iya mamaki a wancan lokacin. Ya ce amma a wannan zamanin bai kamata mutum ya mamaki ba. Sai ba da misali da fridge. Kaga fridge da me yake aiki? Na? Da me wuta, da me yake aiki? Da wuta. Amma me yake fitarwa? Bai kama da itaciya a cikin wuta ba? Eh? To idan ɗan adam zai yi fridge ya anshi wuta ya ba da sanyi, abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji ta'ala a ce ma akwai itaciya cikin wutar jahannama. Na ga fanka kuwa, ga AC, ko ba haka ba? To Allah ya ce inna shajaratar zaƙum, wannan lalle ita itaciyar zaƙum da'amul afim, ita ce abincin masu saɓan Allah. Ai kafirul ismi, masu yawan saɓan Allah, ai alfajir wal kuffar, fajiri da kafiri. Mithlu Abi Jahalin wa ashabihi, kamar Abu Jahal da mutanensa. Malam Abubakar Gumi ya buga misali da shi. Akwai waɗansu malaman tafsiri da suka ce ayar ma kamar akan shi ne ta sabka. To amma wannan ba kususiya ba ne ba nashi. Duk wani da'amul afim, Allah ya ce duk wani mai saban Allah wanda sabansa yayi yawa, to a wutar jahannama wannan itaciya tana daga cikin abincinsa. Ganyen za a dinga katsowa ana ba su. Allah ya ce mi kalmuhuli yagli fil budun. Idan suka ci wannan ganye na itaciya, yadda ka san ruwa tafasasshe yana tafasa, haka za ta yi tafasa a cikin cikinsu. Yanzu idan ka ɗebi ruwa mai zafi ka sha, ya kake ji a bakinka? Kaga zafi za ka ci. To yanzu wannan ya wuce bakinka, can cikin cikin kawai tafasa yake a cikin cikin. To ka sha ma duk ka ƙone, yanzu cikin cikin naka ma wani abu ne ciki yake tafasasshe yake juya a cikin cikin mutum. Allah ya ce ka galil hamim, kamar tafasasshen ruwan zafi. Kuzuhu, sai a ce mazabaniya, mala'ikun da ke kula da wutar jahannama, kuzuhu, ku kama shi, fa'atiluhu, ku ja shi, ila sawa'il jahim, zuwa tsakiyar wutar jahannama. Sai a ja ɗan wuta, sai an to da shi tsakiyar wutar jahannama. Mun fahimta? Nan gefe wuta, nan gefen wuta, nan gefen wuta, nan gefen wuta, sama wuta, ƙasa wuta, yana tsakiya. To sannan sai a masa me? Summa subbu.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Allah ce sannan sai ku kwarara mashi saman kanshi ruwa mai tsananin zafi, tafasasshen ruwa. Sai a yi mai wanka da kuma ruwan da yake tafasasshe na zafi. Idan kuma an ce ruwan zafi tafasasshe, karkai tunanin wai irin na nan duniya, irin na can wutar. Wutar ita kanta, karkai tunanin irin ta nan duniya. Wannan wutar duniyar da kake gani, sai da aka rage mata ƙarfi sannan aka kawo ta duniya. Da aka wutar jahannama ta lullunka ta linkin ba linkin. Ta nan duniya mutane ne ke haɗa ta, ta can mala'iku ne suka haɗa ta. Mala'iku aka sa suka haɗa ta, suka dinga haɗa ta, suka dinga haɗa ta, har sai da Allah ya ce ta yi, sannan suka bari. To kaga sai a kai shi tsake, sannan kuma sai a kwarara mashi wannan ruwan zafi. Idan aka kwarara mai, sai a ce mashi me?
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Sai a ce mashi zuk innaka antal azizul karim. Zuk, ka ɗanɗani azaba.
Ya kai mai girma, honorable. Ana bugun, ana walala mutum a wuta, kuma ana ce mai honorable, ana ce mai girma. Kaga wannan ana faɗa mai ne don ya ji haushi, irin gatse ne ake masa. In mai girma ne an kawo shi nan. Shi ya sanya malamai suka ce ita wutar jahannama ba wai kawai da azabar ba ake baɗan wuta azaba, har da magana. Za a gaya maka maganar da za ta yi ma ciwo, shi ma nau'i ne na azaba. Wannan ma azabtarwa ne. An kwarara mai ruwa cikin wuta, an ba shi itaciyar wuta, kuma sai a ce ɗanɗanin azaba, honorable. Ba honorable wannan da 'yan siyasa ba, mai girma nake ni. Ba ina nufin honorable kansila ba, a ina nufin mai girma. Ai haka suka ce mashi ko innaka antal azizul karim. Allah sauke. Allah ce mai inna hadha.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna hadha, sai a ce musu to kun ga wannan azabar, ma kuntum bihi tamtarun, shine abin nan da kuke shakku a can duniya. A duniya ba shakku suke ba, suna cewa ba za a yi ba, to shine kuke shakku. To gashi yanzu har an yi, har an kawo ku wuta, gashi ana ɗanɗana muku azaba. To yanzu ba shakku ne ko gaskiya ne? Ya zama gaskiya, ya zama gaskiya. To kaji yan wuta. To yanzu kuma sai yan aljanna. Allah ya ce mi innal muttaqina.
إن المتقين في مقام أمين.
Allah ya ce innal muttaqina.
جنات وعيون.
Allah ya ce innal muttaqina fi maqamin amin. Innal muttaqina, lalle su yan aljanna masu tsoron Allah, fi maqamin, suna wajen wani zama, aminin, wanda yake amintacce. Aljanna kenan. Mun fahimta? Kare ji inda yan wuta suke, to su suna wani wuri wanda yake amintacce, in ji Allah ta'ala. Fi jannatin, suna cikin aljanna ko lambuna. Nan jannat ana nufin basatin, suna cikin lambuna. Wa uyunin, da kuma idaniyar ruwa, jariyatun, masu gudana. Mun fahimta? Kaje inda su kuma aljanna suke. Yalbasuna.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Yalbasuna fi sun min sundisin wa istabaraqin. Allah ce suna sanye da tufafi na alhariri, sundisin wanda yake alhariri mai kauri, wa istabaraqin, wa istabarak, da kuma wanda yake shara-shara. Sundusin shine shara-shara din, wannan kuma istabarak wanda yake mai kauri. Nau'uka ne na alhariri, su ne tufafin 'yan aljanna. A nan duniya ma an hana ma musulmi ya saka shi, an ce ya haƙuri sai an je can. Allah ya ce mutaqabilina, suna masu kallon juna. In za su zauna a cikin aljanna din, ba su zauna wani na kallon ƙeyar wani, rawun ake yi, kowa yana kallon kowa. Mun fahimta? Saboda me? Saboda yalwar aljanna din. Yalwar aljanna din, wani yanzu aka je gidan shi mutum 10 aka ce a zauna, sai wani ya kalli bayan wani. To ko mutum nawa za su je gidan ɗan aljanna, a sai dai a zauna ana kallon juna, saboda wurin yana da girma, zai iya ɗaukar mutum ko nawa ne. Na'am.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allah ta'ala ce kazalika, kamar yadda ka ji ɗin nan, haka za a shigar da su aljanna a cikin waɗannan ni'imomi. Sannan bugu da ƙari, wa zawwajnahum bihurin inin, za mu auren musu da matan nan na aljanna wanda ake ce mahurin in. Mun fahimta? Su ne matan gidan aljanna. Su waɗansu mata ne, maganin ba a ce ba za a yi maka lissafin yadda suke, sai da a kwatanta maka kawai. Amma in kana son ka ɗan fahimci wani abu, ko ma hadisin Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Bukhari da Muslim wanda a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da mace ɗaya cikin waɗannan matan na aljanna za ta leƙo duniya, a ɗan buɗa mata ta leƙo haka, ta ɗan turo ɗan yatsanta haka guda ɗaya kawai, ko ta ɗan leƙo haka, manzan Allah ya ce da tsakanin sama da ƙasa ya haske fayau da haskenta.
Sannan duk duniya sai ka ji kamshinta a ko'ina. Yanzu ka sanya turare a nan, duk kamshin shi wanda ke can baya jinsa. Amma shi in ta ɗan leƙo haka, kamshin turarenta duk duniya ko'ina sai an ji kamshin shi. To kaga wanda wani irin turare ne ta sanya. To haka suke. Allah ta'ala ya ce za a aura ma 'yan aljanna su, kuma can ba wai huɗu ba ne ba, a ba abin ga nan duniya ne aka ce a auri huɗu, sai 4,000 kake so lahiya lau. Allah ya sanya mu da cikinsu. Hurin in su ne matan aljanna. Ka san wani shi in ya tashi yin addu'a, mai kun ya roƙi aljanna sai ya ce Allah ya ba shi hurin in. In ka sai ce to ai ba a samun sai an shiga aljanna din. Hurin in yake cewa, ya Allah ka ba mu hurin in. Shi ne addu'a shi kawai. To wata rana sai sallar nafila cikin ɗakin shi, ya daga hannuwa yana, ya Allah, idan mun je lahira Allah ka ba mu hurin in. Yana ta yi. Ashe mata shi ta shigo, ita kuma ta ji haushin a ba da hurin in. Kawai sai ta koma gehe guda ta ci mara tana jiran ya sallame. Ya yi haka zai shawa kenan, sai ya ɗauko kai sai ya ganta, sai ya bai da hannun shi ce, ya Allah a haɗa min da wannan ta tsaye. To ya ga za a dogon turanci. Ya ce a haɗa mai da wannan ta tsaye. Kaga shi kenan ya kashe wutai. Amma da yake mace-mace ce, bayan wani lokaci abin kamar ya wuce, sai ya ce da Allah a ɗan taimaka ni ko ruwa alwala ne, ya ce a miƙo mashi. Kowace na juya sai ce, a to ka je hurin inin ta miƙo maka wada. Ya ce ya haƙuri, ai su sai an je can. Na'am, yad'una.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Yad'una fiha ay yatlubuna, suna nema a kawo musu daga hadimansu wanda suke cikin jinin aljanna, yan wuldan ɗin nan, bi kulli fakihatin, da kowane irin kayan marmari. Aminina, suna cikin aminci, ba ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, ba zafi, ba sanyi, ba kaza, ba duk waɗannan, duk babu su, cikin aminci kawai. Kuma duk wani nau'in kayan marmari, tun daga lemu, ayaba, gwanda, wannan duk ma ana faɗa su ne don ha'ikwatance, amma na can ma ba irin wannan ba ne ba. Duk abin da mutum yake so in ya kirawo za a kawo mashi. Allah ya ce la yazuquna.
لا يذوقون فيها الموتة إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
Allah ya ce la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum azabal jahim. La yazuquna fiha al-mauta, ba sa dandana mutuwa, ba su mutuwa kenan a takeice, albatta har abada, za su yi ta rayuwa har abadan abada. Idan 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna, kowa an gama an sallami kowa. A hadisi sahihi manzan Allah ya ce sai a zo da wutar, sai a zo da mutuwa tsakanin aljanna da wuta. Sai a ce ya ku yan aljanna, sai su juyo, kun san wannan? A ita ce mutuwa. Ya ku yan wuta, kun san wannan? A ita ce mutuwa. To sai a kwantar da ita, sai a yanka ta, shikenan mutuwa ta mutu. Idan aka yanka mutuwa, to kuma sauran wa zai ƙara mutuwa yanzu? Sai a ce to ku yi aljanna an yanka mutuwa, ku yi ta rayuwa cikin ni'ima ba ranar mutuwa. Ku bayan wuta a ta rayuwa cikin azaba ba sauran mutuwa. Shine Allah ya ce la yazuquna fiha al-mautata, ba sa ɗanɗana mutuwa a cikin aljanna, illa al-mautata al-ula, sai fa dai wannan mutuwa ta farko da suka ɗanɗana a nan duniya, wannan kan kowa zai ɗanɗane ta. Allah ya ce wa qahum azabal jahim, sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare su daga azaba ta wutar jahannama. Allah ya sa mu cikin su. To duka wannan abin da ka ji Aikinka bai kai ka. Sai mi?
فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ce duka wannan bayanin da kaji an yi, fadlan, falala ce, min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa a hadisi yana nan cikin tafsirin Ibn Kasir ya kawo shi. Manzan Allah ya ce ba wani mutum kowaye shi wanda tsura aikin shi za ta saka shi aljanna, sai dai in Allah ya mai rahama. Sai sahabbai suka tambaye shi suka ce, har kai manzan Allah? Sai ya ce har ni, sai dai in Allah ya min rahama ne zan shiga aljanna. To yanzu wannan wa ya faɗi wannan magana? Ba manzan Allah ba? Ya ce har shi ɗin sai Allah ya masa rahama ne zai shiga aljanna. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya masa rahama zai shiga aljanna, wane ne aikin zai kai shi aljanna? Babu shi. Da aka mai ta addu'a muna roƙon Allah, mai aiki mu haɗa da addu'a da roƙon Allah. Shi aiki, aikinmu inda yake amfani bayan an shiga aljanna ne. Shi wajen placement yake amfani, ina za ka tsaya a aljanna ɗin. Yanzu Allah ya maka rahama ka shigo, to aljanna fa gida-gida ne, kashi-kashi ce. Can ta annabi in ba nan kake ba, to ba aljanna ku ɗaya da manzan Allah ba. Za ka ba lalle ne ka gan shi ba. A dai shiga ko? To kaga wuri-wuri ce ita aljanna. To nan ne aikinka yake yin amfani wajen sanya ka ina za ka shiga aljanna. Amma dai shiga aljanna tashin farko sai da rahamar Allah. To idan ka shiga sai aikinka ya aje ka inda ya tsaida ka. Wani yana aljanna ta ɗaya, wani yana ta biyu, wani yana ta 100. Mafi ƙololuwa aljanna, manzan Allah ya ce ita ce alfirdaus, ita ce a sama. Manzan Allah ya ce rufinta al'arshin Ubangiji ne. Ka ganin in ka ɗaga ba silin kake gani ba? In kai ta waje ka ɗaga mi za a gani? Bangon sama. To idan a cikin firdausi ne, da ka ɗaga al'arshin Allah za a gani. Allah ya sa muna cikinta. Manzan Allah ya ce karkare da aikin ka, ka zo za ka roƙi aljanna, ya ce ka roƙe ta. Ai Allah ne yana iya baka, falala ce ta Ubangiji. Sai Allah ya ce shiga nan, sai ka shiga ga haga manzan Allah. To Allah ya ce wannan falala ce min rabbika, daga Ubangijinka. Zalika huwal fawzul azim. Wannan kau shine babban rabo. Allah ya sa muna da shi. Allah ya ce mi?
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Fartaqib.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce fa inna ma yassarnahu, yadda al'amari yake mun hore shi ne kada cikin harshen Larabci, bilisanika, da harshenka ya kai annabi, la'allahum yatadhakkarun, ko wannan ya sanya su wa'aztu su imani. Littafi ya zo cikin yarensu, wannan ko zai sanya su karanta su ji abin da Allah ya ce a ciki, su fahimta, su wa'aztu, su imani. Allah ce wannan ne kawai dalilin da ya sanya muka sabkar da Alƙur'ani cikin harshen Larabci. Amma mutanen nan duk da haka nan sun kiya. Da haka Allah ya ce fartaqib, ka saurara, ai intazir halakahum, ka saurari halakarsu ya kai manzan Allah. Innahum murtaqibun, lalle su in dai ba su imani ba abin halakarwa ne, abin halakarwa ne. To wannan kuma shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Dukhan. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi sabon sura insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta cikinta na daidai Allah shi ba mu ladai, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. A ƙarshe zan ɗan so mu yi ma juna nasiha, musamman yau muna 19 ga wata na Ramadan. Kun ga daren nan da zai zo shine daren 20 ga wata. Wannan shi yake nuna cewa daga daren nan na yau mun shiga kwanaki 10 na ƙarshe a cikin watan Ramadan. Kwanuka ne masu tsada.
Kwanuka ne masu daraja, kwanuka ne wanda babu irinsu a tsawon shekara guda. A tsawon shekara ba za ka samu darare masu daraja irin waɗannan darare guda 10 ba. Wannan ne ya sanya Aisha matar manzan Allah, a hadisin da ta ruwaito, take ba mu labarin cewa idan goman ƙarshe ya shigo, manzan Allah yana yin ibada, yana jajircewa wajen ibada sama da yadda yake a waɗansu kwanuka ba wannan kwanukan guda 10 ba. Kai, a wata ruwaya ma ta ce manzan Allah baya bacci. Da an ce yau ɗin nan an shiga goman ƙarshe, to manzan Allah ya gama bacci. Itikafi yake shiga, ya baro gidansa, ya baro duniya, ya tare cikin masallaci, bai da wani aiki sai neman yarda Allah, karatun Alƙur'ani, zikiri, istighfari, addu'o'i, salloli na nafila. Shine abin da manzan Allah yake mai da hankali a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Da wannan ne muke ma juna da siha cewa mu san waɗannan kwanuka sun shigo, ko mu ƙara zage damtse wajen neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Ƙiyamun laili, tsayuwar dare tun daga sallar asham ko tarawi, idan za a yi tahajjud kuma ka sake fitowa a ci gaba da kai. In kuma ba ka da ƙarfin yin biyun, to zaɓi guda ɗaya, ko tarawi ɗin in ba ka iya tashi tsakar dare, ko kuma ka zo tahajjud ɗin. Mu yi ƙoƙari cikin waɗannan darare. Sannan abu na biyu cikin waɗannan dararen, a cikin waɗannan dararen ne kuma ake samun daren Lailatul Qadari, wanda duk duniya babu wani dare ƙwara ɗaya mai albarkar daren Lailatul Qadari, babu shi. Duk wanda ya samu albarkar wannan daren ya samu alkhairi, iyaka alkhairi. Wanda duk yayi asara a wannan daren, wallahi yayi asara mai tarin yawa. Allah subhanahu wata'ala yayi magana akan falalar daren Lailatul Qadr a cikin Alkur'ani a wurare guda biyu. Wuri na farko cikin wannan surar da muka kare yanzu. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munziri. Lalle mu mun sabkar da Alkur'ani a cikin daren nan mai albarka. Kaga sai Allah ya kira shi da dare mai albarka. Wuri na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da sura guda ɗaya mai ayoyi 5, ba abin da ke cikin wannan sura sai magana akan wannan dare. Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a daren Lailatul Qadri, Alqur'ani kenan. Sai ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahrin, daren Lailatul Qadri ya fi alkhairi sama da darare 1000, darare na watanni 1000. Abinda wannan yake nufi shine ibadar da aka yi a daren Lailatul Qadri kwana ɗaya, ibadar da aka yi a wannan kwanan guda ɗaya ita tafi alkhairi inda za a yi irin wannan ibadar a watanni 1000 ba wannan daren. Idan da mutum zai tashi sallar nafila raka'a 2 a daren Lailatul Qadari, to idan da zai yi wata 1000 yana nafila raka'a 2 kowane dare inda ba daren Lailatul Qadari, ba zai kai wanda ya wannan sallar nafila raka'a 2 ba. Dare 1000, dare wata 1000, wata 1000 ɗin nan yana kama wajen shekara 83. To yanzu kai ibada a dare guda a baka lada da ta fita shekara 83, ya kamata mai wasa da wannan daren? Bai kamata mai wasa da wannan daren ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce a shi wannan dare khairun min alfi shaharin tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Yana daga cikin albarkarsa mala'iku suna sabka a wannan daren, cikin mala'ikun har da mala'ika Jibril, shi ne shugaban mala'iku. Suna sabkowa wannan duniyar nan duniyar, suna zuwa wuraren da ake karatun Alkur'ani, wuraren da ake kiyamun laili, gidajen da ake raya ibada cikin daren, suna kai ziyara, suna addu'a, suna fatan alheri ga masu wannan ibadar. Ya kamata mala'iku na sabka muna kwance muna bacci? Bai kamata ba. Allah ce salamun hiya hatta matsala alfajiri, amincin Allah ne cikin wannan daren har sai alfijir ya fita.
Allah na rabon aminci kana bacci? To kaga wannan duk waɗansu abubuwa ne wanda za su zaburar da mu su sa mu tashi mai ibada a wannan daren. A hadisin Bukhari, manzon Allah ya ce man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk ya raya wannan dare yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗan lada a wajen Allah, za a gafarta mai zunubansa. Waye baya son gafarar zunubi? Wani dare ne wannan daren a cikin kwanaki 10 ɗin nan? Malamai a da da yanzu sun yi ta bayani, dogon bayani na muhawara da tattaunawa wajen ƙoƙarin fitar da wannan daren guda ɗaya. Alhafiz Ibn Hajarin Askalani a littafin Fathul Bari ya kawo maganganu sama da magana 49 ya kawo ta malamai. Magana 49. To amma maganganun idan aka kalle su da kyau, to za mu iya fitar da waɗansu natijoji kamar haka. Natija ta farko, nusus na Alƙur'ani da na sunan manzan Allah sun nuna mana daren nan dai a cikin Ramadan ne. Abu na farko kenan, a Ramadan ne. Akwai wanda suka ce a shekaran ne gaba ɗaya. To idan mun kalli nassoshi na Alƙur'ani da na sunan manzan Allah, sun rage mana faɗin kwanakin, sun maido mana shi cikin watan Ramadan. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ila har zuwa ƙarshe. Kaga yana a Ramadan ne. Idan an shigo Ramadan kuma, hadisin Aisha ya nuna mana a goman ƙarshe ne, domin Aisha ta ce manzan Allah ya ce daren nan a goman ƙarshe ake samun sa, duk wanda zai neme su ya neme shi a goman ƙarshe na Ramadan. Kaga yanzu kuma a Ramadan din an ƙara rage mana faɗin sa, ba ma tunanin yana cikin tun daga 1 har zuwa 20 ga wata, sai dai daga 20 abin da ya saba. A wani hadisin sai manzan Allah ce ku neme shi a dararen mara na goman ƙarshe. Kaga kuma an ƙara me? An ƙara rage mana faɗi. Yanzu daga kwanaki goman ƙarshe an dawo da mu dararen mara na goman ƙarshe, 21, 23, 25, 27, 29. A wani hadisin na Aisha, yana cikin Bukhari da Muslim, wani dare sai manzan Allah waɗansu mutane biyu suka zo, sahabbai, suka ce sun yi mafarkin daren Lailatul Qadari, sun gan shi ya fada bakon ƙarshe a kwanukan mara na bakon ƙarshe. Sai manzan Allah ce ni ma na yi irin wannan mafarkin. Kaga da goman ƙarshe an rage mi, an rage mana faɗi, ya dawo bakon ƙarshe. To a bakon ƙarshen nan anan aka tsaya. Duk da akwai maganganu na sahabban manzan Allah, waɗansu daga ciki, waɗansu har suna rantsuwa, kamar Ubay ibn Ka'ab, hadisin Bukhari, hadisin Zir, sai da ya rantsuwa ya ce daren 27 ga wata ne. Akwai magana Abdullahi dan Abbas hakan haka, akwai maganar Huzaifa ibn al-Yaman, akwai maganar Sayyidina Umar, suna maganar 27, 27. To a cikin bakon ƙarshe ɗin nan, daren da dai aka fi kyautata zaton ya zama shine daren Lailatul Qadari, shine daren 27 ga wata. Amma har haka da yawan malamai suna ba masu azumi shawara cewa su yi ƙoƙari su raya goman duka don koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna kira diraren nan 10 duka mai ƙoƙari mai ijtihadi ibadu a ciki har zuwa ƙarshen Ramadana, tun daga wannan daren na yau. Mu yi ƙoƙari wajen yawan karatun Alƙur'ani. Idan zai yiwu ka sabke Alƙur'ani cikin kwanakin 10 nan, yana da kyau. Manzo Allah ya ce duk harafi ɗaya na Alƙur'ani ana ba da lada ɗaya, lada ɗaya sau 10. Kaga duk harafi ɗaya lada 10 kenan. Alƙur'ani mai girma, Mujahid, kamar yadda ya zo a muƙaddima ta Ibn Kasir, ya ce yana da haruffa 320,015. Kaga in kai sau 10 zai baka 3,200,150. Wanda ya sabke Alƙur'ani ladan shi kenan miliyan 3, lada miliyan 3. Mu yawaita ambatan Allah, azkar, mu yawaita istighfari, neman gafara Allah, mu yawaita sallolin nafila cikin daren nan, qiyamul layli, mu.
Mu yawaita sadaka, ana son sadaka cikin kwanukan nan guda 10. Mu yawaita addu'a. Mafi alkhairin addu'a, addu'ar da manzon Allah ya karanta. Aisha matar manzon Allah ta ce, na tambayi manzon Allah, idan na gane wannan daren daren Lailatul Qadr ne, mi zan ce? Manzon Allah ya ce mata, ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. To ana son yawaita wannan addu'a. A yi sauran addu'o'i, ka gaya ma Allah bukatunka na duniya da na lahira. Ka gaya ma Allah bukatun al'umman nan. Musulman Najeriya muna da bukatu wajen Allah. Musulman jihar Katsina, mutanen jihar Katsina, duk muna da bukatu wajen Allah. Bukatu na zaman lafiya, bukatu na kwanciyar hankali, bukatu na yayewar fitintunu. Duk mu taimaki wannan al'ummar, mu sanya ta a cikin addu'a. Sannan wanda duk Allah ya ba iko, muna ƙarfafa ya shiga itikafi. Muna kira ga matasa, ku daure ku zo ku raya wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba matasa kaɗai ba, duk wanda Allah ya ba iko ya zo ya itikafi, ya raya sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kuna da dama, nan gaba kila za ka so ka yi ka kasa yi, ko ba haka ba? Yanzu dai duk shekara ina son yi itikafi, amma bai waɗansu dalilai za a zo su hana in yi. Ina ji itikafi na na ƙarshe, waɗansu kila ma ba a hesu nan ba. Na yi itikafin ƙarshe 1999, tun daga shi ban ƙara itikafi ba har inda ake yanzu. To kaga dama ce, so mu yi amfani da dama kafin mu rasa ita wannan damar. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga waɗannan darare da rai da lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon raya su da ibada. Idan mun yi ibadar kuma, Allah ta'ala ya karɓa ya ɗora akan mizaninmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.